Kowa ya ɗaga hannunsa sama. Wasa ta fasfana huwa baka ta rabdahu wace ke wadda rewa innaka dagir dargir wa man da basarab zahu qala hayati gamza wasa ka tabi harda na malar ruguje. Iyayena sun samun Haruna Salisu, a mutanen gari kuma sun fi sani na da Cizo One Germany. Na samo Cizo tun asali tun daga makaranta ne. Saboda a lokacin in ka ɗan so sabuwar rigar ka, ka ɗan so wani sabon pickup ɗinka da wani ɗan tumbalan ɗinka mai zafi. Sai da ka shigo cikin mutane kana cewa, "Kai baba, ka cije ni da wannan hular, ka cije ni da wannan tumbalan ɗin." To wannan sunan kawai daga nan ya fara, Cizo Cizo. Ni asali na an haife ni a cikin jihar Kaduna, ma'ana a Zaria, sannan kuma na girma a cikin jihar Kano. A cikin jihar Kano kuma a cikin Fage, a nan ne karatu na na Islamic school. Na bar Najeriya a 2015 sakamakon yanayin da Najeriya a wannan lokacin 'yan Boko Haram suke kashe mutane ba gaira ba dalili. A gaskiya ba zan ɓoye ma ba, wannan tafiya da na yi zuwa Jamus tafiya ce mai matuƙar hatsari. Domin kaga na farko, game da na gaya ma a baya, mun fara tafiya tun daga Nijar, za ku shiga cikin Sahara. Mun yi sati ɗaya, ni da kenan sati na guda a cikin Sahara mana tafiya haka, ruwa ya ƙare mana, da ƙyar muka samu muka shiga Libya. To bayan mun shiga Libya, ko a Sahara ma za ga mutane duk sun mutu, wasu sun bushe, tsuntsaye suna cin naman jikinsu da sauransu. To da ruwa ma mu ya kare mana, a haka muka shiga Libya. Bayan mun je Libya, ni a tunanina mun je garin addinin Musulunci, za a taimake ka a kawo mu abinci da ruwa. Kawai sai na ga an kai mu gidan masu garkuwa da mutane, ma'ana gidan bashi suke kiran shi. A yayin wannan tafiyar na shiga teku, kuma teku da ake shiga ba wai sai ka biya kuɗi za ka shiga, sannan ma in ka biya kuɗin ma za a iya cinyewa, kuma kafin ka shiga ma sai an ma ɗan banzan duka, domin a cikin jirgin mu akwai wanda aka targaɗa, akwai wanda aka karya, haka kawai ba kare ba dalili, da ice sa su rinka dukan ka haka kawai. Domin haka muka shiga cikin wannan teku awan mu 22 tun daga lokacin da muka shiga ban da lafiya. A haka har na ƙarasa muka zo aka yi rescue ɗinmu a babban jirgi, kwanan mu 2 a babban jirgi tukuna muka kai Italy. Nan kawai na ce ma, sai wani yaro yake ce ma, "A Cizo, ai ya kamata ka tafi Germany, inda baka da lafiyar nan za su baka magani." Ɗaya da ne kwana na 7 tukuna na kai Germany. Ni da abin da nake a Germany na farko shine na tafi ƙasar Germany, kuma da Allah ya taimake ni na tafi ina neman halak ɗina. Zan yi rawa, zan yi waƙa, zan yi ƙwallon ƙafa, zan tafi kamfani in je yin aiki. Kai barka jika, na rantse da Allah, a Germany duk aikin da aka ce min gashi cewa nake na iya. To ala hakika dai irin waƙoƙin da nake yi, ina waƙoƙi hip hop Hausa, kuma ina yin su ne da Hausa nake yi, wani kuma lokacin ina haɗawa Hausa da kuma Turanci combination.
Ba abin da nake buƙata illa yardarki, ki amince da ni in zama suturarki, saka rance ki gamsar da fahimtar ki, in zama idanuwanki, in zama fitilarki.
To wannan waƙa dai da muka yi mai suna Aisha da ni da abokina Bello Sisco, mun yi waƙan nan ne kuma muka zaɓi sunan Aisha. Dalili kuwa saboda suna ne muna so mu mun karrama wannan sunan, saboda ita ma ta karrama mu, ta ba mu dalilin ta gashi ne za ka muna cin albarkacin abubuwa da dama. Watan Aisha matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To dalilin da yasa kenan muka zaɓi wannan sunan mai suna Aisha. To alal haƙiƙa kamar yadda ka faɗa, wasu suna ganin cewa ina yin batsa ko bana sa labule a cikin abu maganganu na. Ba wani maganar labule a wannan zamanin da muke ciki. Shi yasa da dama yawanci yara ake zuwa ake musu fyaɗe. To ni kiran da zan yi a nan shine kawai ina so iyaye su sa ido akan yayansu. Ka fito ka kai ka nan ɓoye ɓoye kana cewa wai kaza, ka fito ka gaya mata ba batsa ba ne ba, ka gaya ma yaro saboda ya sani, ya san cewa a ga fa abin da ake nufi. Eh, da gaske ne na auri baturiya, ga ta nan ma, sweetie, zo mana.
Ah, my sweet Cizo.
Eh, na je ƙasar nan, da na shiga ƙasar nan kaga da yawa akwai wanda ba su san Hausawa ba. To zuwa na kuma garin nan na nuna musu nima wani al'ada da kuma yanayin da suka karɓe na hannu biyu, nima na nuna musu cewa fa nima ɗan halak ne. Har kuma a haka kuma na aure su, kuma ban yaudare ta ba, kuma ban cuce ta ba, kuma har yanzu muna tare da ita, kuma suna alfahari da ni. To ai wannan mai sauƙi ne wai, duk da dai yaren Germany yana da wahala, bari in gabatar da kaina da yaren Germany. Mein Name ist Haruna Salisu. Ich komme aus Nigeria. Meine Muttersprache ist Hausa. Ich bin 27 Jahre alt. Ich wohne in Schwalmtal, Mönchengladbach. Meine Hobby ist sind Tanzen, Fußball, Spielen, Social Media. Anya ko ba zan cika da wata lokacin da muna primary school akwai wani malam ana ce Malam Hilu. Malamin nan akwai wata addu'a da ya koya mana, amma ta drama ce. In za a tashi da drama sai ya ce to a karanta addu'a. Ni ma ya kamata in karanta wannan addu'a saboda tsaro ba dan tsoro ba. Yawwa. Kowa ya daga hannunsa sama.
Wasa ta fasfana huwa baka ta rabdahu wace ke wadda rewa innaka dagir dargir wa man da basarab zahu qala hayati gamza wasa ka tabi harda na malar ruguje. Yarinya, ke kika ce inda kuɗi zaki aure ni, in kuma babu kuɗi sai in kama gabana. Masha Allah.